Nafila ce ta jalabi, zallan jalabi. Jalabi ce zalla a cikinta, kuma ana yin ta na kwanaki 3 ne. Kuma yadda ake yin ta, insha Allahu ta'ala, in har Allah ya sa ka bi ƙa'idodin ka yi ta, jalabi ce mai ƙarfin gaske a kanta. Kuma Allah zai maka abu na ban mamaki dalilin wannan jalabin, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dare ake bi ana yin wannan nafilar raka'a huɗu kullum har kwanaki 3. Raka'an farko Fatiha da Alam Nashrah, raka'a ta biyu Fatiha da Idza Ja'a, sai kai sallama ka sake tashi ka maimaita Fatiha da Alam Nashrah, Fatiha da Idza Ja'a, sai kai sallama. Ka idar da raka'an ka huɗu na wannan rana, sai kai istighfari. Istighfarin ka daidai yake da kayi wanka, sai kai salatin Annabi. Salatin annabin ka daidai yake da ka sa sutura mai kyau, ka sa turare, za ka shiga taro, ka san kwa za a kalle ka insha Allahu ta'ala. Sai ka fara jan wuridin alhamdulillahi ya fattahu ya razzaku, alhamdulillahi ya fattahu ya razzaku, da aka yi 454, 454, 454 za ka yi, sai ka idar. Gobe za ka maimaita abin da ka yi shi yau exactly. Jibi za ka yi abin da ka yi shi exactly. Idan ka yi ka idar, jalabi ce wacce take faɗa wa mutum ba ta jinkirtawa. Gaggawanta da hanzarinta ba tare da ɓata lokaci ba ne. Allah zai maka buɗi cikin alkhairi, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komai akwai shi a tare a wajen Ubangiji, kuma ko menene ka nema a wajen Allah, abun na Allah na bayarwa ne. Mu roƙe shi zai ba mu, zai mana, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.